بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1445, daidai da 24 ga watan March, miladiya Annabi Isa 2024. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa duk abin da za mu karanta, mu karanta daidai, mu fahimta daidai, mutane su ji daidai, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, albarkan manzon Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
نعم.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
نعم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wa la takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya walakin la tash'urun. A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, kama arsalna fikum rasulan minkum. Wato wannan aya tana da alaka da aya da ta gabata, wanda Allah yake cewa wato fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron kowane kafiri ko bayahude, ni za ku ji tsoro. Allah ce zan cika ni'imata a gare ku domin haƙiƙa ku zama masu godiya ga Allah kuma ku zama shiryayyu. To kamar yadda na cika wannan ni'imata a gare ku, Allah ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko manzo daga gare ku, shine Annabi Muhammadu. Domin Annabi Muhammadu balarabe ne ɗan uwanku, sannan mutum ne kamar ku, amma bambancinsa shine shi manzo ne na Allah, sannan Allah ya ba shi wasu khususiyat masu yawa wanda ya bambanta shi da ku. Don haka a sura ta jiki zaka ce mashi mutum ne, basharun ne la kal bashar bal huwa kal yaqutu bainal hajar. Mutum ne amma ba kamar sauran mutane ba. Allah ce tulu alaikum ayatina, yana karantawa a gare ku ayoyinmu, shine alqur'ani. Wa yuzakkikum, sannan yana tsarkake ku daga shirka da tsafi da barin duk abin da Allah baya so. Wa yu'allimukum alkitaba, Sannan yana sanar da ku littafin Allah, shine Alqur'ani, yana koya muku yadda za ku karanta shi da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Wal hikimata, sannan kuma yana sanar da ku hikimomi, ma'ana abubuwa da suke na hukunce-hukuncen shari'a da hakam da abubuwan da ba ku iya ganowa a cikin Alƙur'ani ba, to yana muku bayani, wanda idan muka duba hadisan manzon Allah a cike suke da abubuwan da wato mutum ba zai iya ganin su ƙarara a cikin Alƙur'ani ba, ko kuma wani abu za ka ji shi an faɗa cikin Alƙur'ani amma sai ka kasa gane ma'anarsa. Misali kamar yadda Allah ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hani daga alfasha da munkari. Mutukan mutum yana yin sallah, to insha Allah wannan sallar za ta hana shi alfasha, za ta hana shi duk wani mummunan aiki. To sai kuma ka ga mutum yana yin sallar amma kuma baya, wato ba ta hana shi alfasha da munkari. To me ke faruwa? To sai ka koma hadisan manzon Allah, sai ka ji annabi ya ce man la tanhahu salatahu anil fashai fala salata lahu. Duk wanda sallarsa ba ta hana sa alfasha da aikin munkari, to sallar shi ba ta samun karɓuwa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka kaga wannan hadisin ya fassara maka wannan aya ta Alqur'ani. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi wal hikmata, da hikimomi da ahkam na hukunce hukunce, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Sannan Annabi Muhammadu yana sanar da ku wato ainihin abin da kuka kasance da ba ku sani ba na ainihin ilimin maka da abubuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wanda a da ba ku san da wannan ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba yake cewa fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, azkurkum, ni ma zan ambace ku, washkuruli, ku gode min, wala takfuruni, kada ku kafirce min. To a nan wato wannan aya tana nuna mana mahimmanci na ambatan Allah da zikirin Allah. Malamin tafsiri ya ce fazkuruni bis salatu wat tasbihi wa nahwihi. Abinda Allah yake nufi shine ku ambace ni, ku tuna ni da yawan yin sallah da tasbihi da hailala da karatun Alqur'ani, shine wa nahwihi. Azkurkum, ni kuma zan ambace ku. Shine malai ce kila ma'anahu, an ce ma'anarsa ujazikum, zan saka muku da abin da kuka aikata na ambatona da yi min sallah da tasbihi da zikiri da sauransu. A cikin hadisi annabi ya ce man zakarani, in ji Allah ya faɗa hadisi ƙudusi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi. Duk wanda ya ambace ni a cikin ransa, ma'ana tsakanina da shi ba tare da wani ya ji ba, Allah ya ce zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a cikin zatina. Wa man zakarani fi mala'in, duk wanda kuma ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairun min mala'ihi, zan ambace shi a cikin jama'a wanda suka fi nasa alkhairi. To da haka wannan hadisi kudusu ya fito mana da abin ƙararar cewa ana nufin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka idan muka duba za mu ga zikirin Allah yana da wasu hususiyat da yawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana mahimmancinsa. A wata aya Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kaseeran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, sannan ku mishi tasbihi wato safiya da yammaci. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, wanda shine sahabin da ya fi kowa sanin wato fassara Alƙur'ani, saboda annabi ya mishi addu'a yana cewa Allahumma faqihu fid dini wa allimhu tawila. Allah ka fahimtar da shi addini sannan ka sanar da shi fassara Alƙur'ani. Dan haka ya fi kowa sanin tafsirin Alƙur'ani. Da yawa sahabbai idan wata aya ta rikice musu gurin shi suke zuwa. To shi fassarar da yayi wa wannan aya sai yake cewa babu wata ibada face sai Allah ya sa mata sharaɗi, ya sa mata makani, ma'ana guri, ya sa mata lokaci. Misali kamar sallah, Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah akan mu'minai tana da lokuta da aka ware mata. Misali sallah azhar za ka yi ta bayan zawali, sallar la'asar bayan ka yi azhar da wani ɗan lokaci za ka yi la'asar, sallar magariba bayan rana ta faɗi, sallar isha bayan shafaƙi ya faku, sallar asuba bayan huduwa alfijir. Kaga an sa mata lokaci kenan. Sannan wata ibada kuma an sa mata makani, kamar aikin haji.
Dole sai ka je Maka sannan za ka yi aikin haji. Ba za ka ce bari ka je wani guri ka gina wani ɗaki mai kama da ɗakin Allah ka yi ainihin wato dawafi ka ce ka yi aikin haji ba. Kaga yana da guri. Abdullahi bin Abbas ya ce amma shi zikirin Allah shi ba shi da guri, ba shi da lokaci, sannan ba shi da wani salo da ake so ka yi. Za ka iya yin shi da safe, za ka yi da daddare, za ka yi da yamma, za ka yi a tsaye, za ka yi a zaune, za ka yi a tafiye, za ka yi a kashingiɗe. A kowane yanayi ana buƙatar kai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin sassaɓawar dare da rana akwai ayoyi wato ainihin amma ga masu hankali. Kamar an tambayi Allah su waye masu hankali, sai ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne masu ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubihim, haka a kwanciyar su ma zikirin Allah suke, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, sannan suna yin tafakkuri, suna tunani, suna duba girman halittar sammai da ƙasai. Idan suka duba sai su rabbana ma khalaqta haza batila subhanaka faqina azaban nar. Lalle Allah baka halicci wayannan manya-manyan halittu haka kawai don wasa ba, tsarki ya tabbata a gare ka. Dan haka ashe zikirin Allah masu yin sa su ne cikakkun masu hankali, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan a wata ayar Allah ya karanto darajoji na wato ainihin musulunci da musulmi. Misali ka ɗauka kamar musulunci wani bene ne hawa hawa hawa, wanda suke kan hawa na farko wato sun fi wanda suke ƙasa daraja, wanda suke hawa na biyu sun fi na hawa ɗaya daraja, wanda suke hawa na uku sun fi na hawa na biyu daraja. To ka ɗauka musulunci haka ne. To sai Allah a wata aya sai ce innal muslimina, sai ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati was sa'i, haka ya ringa jerowa. Hawa na ƙarshe sai ce wa zakirina Allah kathiran, da masu ambatan Allah da yawa maza, wa zakirati, da masu ambatan Allah da yawa mata. Sai Allah ce a'addallahu lahum magfiratan, mun tanadan musu gafara wa ajran azima, da lada mai girma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka wannan yana nuna mana matsayin zikiri da kuma daraja ta zikiri, a yanda zakirai suka zama su ne a daraja ta ƙarshe a wajen matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka tunda mun gane cewa zikiri abu ne mai daraja, abu ne mai girma, abu ne da Allah yake so, sai mu duba sai mu ga yaya rayuwar manzon Allah take. To sahabban manzon Allah sun ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi kullun zikirin Allah yake. Hamma daga cikin sahabbai akwai wanda suka lura Annabi in dai ba magana yake yi ba, to sukan ga bakin shi yana motsawa. Naka wani sahabi saboda ƙoƙarin jin me Annabi yake cewa sai da ya matsa da kansa kusa da bakin manzon Allah, sai ji Annabi ambatan Allah kawai yake, yana zikirin Allah, yana ambatan Allah, yana tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da haka sahabbai sai suka ce to tunda mun san halin da manzon Allah yake a waje, ya kamata mu san a cikin gida kuma yaya manzon Allah yake. To sai aka tambayi Ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ƙara mata yadda. Aka ce yaya Annabi yake ne? Sai ta ce kana Rasulullahi yazkurullah ala kulli ahyani. Annabi ya kasance shi zikirin Allah yake a dukkanin lokutansa, ma'ana ko a tsaye. Ga wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Sai abu na biyu, idan ka yi zikiri akwai kuma wasu samarat na zikirin, ma'ana akwai wani alfanu da wani amfani da mai zikiri yake samu. To Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa, yana cewa idza maratum bi riyadil janna farta'u. Yake cewa sahabbai in za ku wuce ta dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Sahabbai suka ce wa ma riyadul janna ya Rasulullah, yaya ina ne, menene dausayin aljanna? Sai Annabi ce hilaqu zikrillahi, inda kuka ga an yi halka an yi kewaye ana zikirin Allah, nan ne dausayin aljanna. Da haka idan kana musulmi kana mumini ka zo wucewa kaga ana zikiri, to Annabi ya ce ka tsaya kai ma a yi zikirin nan tare da kai. Kaga wannan ya isa daraja a ce a duniya akwai wani guri da Allah ya kira shi dausayin aljanna. Abu na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a hadisi yana cewa wato inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yaltamisuna mahallaz zikri. Allah yana da wasu mala'iku da suke zagayawa suke yawatawa a bayan ƙasa. Me aikin su? Suna neman inda ake zikirin Allah.
Zikirin Allah nan karatun Qur'ani ake yi, a zama ake akai da'irar wazifa, a zama ake ana zikirin juma'a, a zama ake akan wata munasaba ana ta ambatan Allah. To su wannan mala'ikun, in ji annabi, ya ce yawo suke suna neman ina ne ake zikirin Allah. Don haka idan suka samu inda ake zikiri, sai halummu ila hajatikum, to ku sauran mala'iku da kuke nema duk ku taho ga gurin da ake zikirin Allah, ku zo ga buƙatar ku ta biya. To sai mala'ikun su zo inda ake zikirin nan su tsaya suna kallon masu zikirin, ana zikirin tare da su. Dama su mala'iku kullum ba su da aiki sai zikirin Allah. Saboda haka idan suka koma gurin Allah, sai Allah ya tambaye su, me kuka tadda bayina suna yi? Su ce, ya Allah, mun tadda su suna zikirin Allah, suna ambatanka. Sai ya ce, to me suke so a wajena? Ya ce suna neman rahamarka. Me suke tsoro? Ce suna neman, wato suna tsoron azabarka, suna neman gafararka. Sai Allah ya ce, to ku shaida ko mala'ikuna, waɗannan zakiran na gafarta musu. Sai mala'iku sai, to ya Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai wa'insu mutane su ba a zikirin tare da su, amma sun zo suna gefe suna kallon masu zikirin, kuma ba sa ƙin masu zikirin. A'a, sun zo, wani ma ya zo ne jiran wani zakiru in an gama zikiri ya je su yi wani uzuri da shi. Sai Allah ya ce, kai, hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Su wayannan zakiran fa mutane ne wanda duk wanda yake zama da su ba zai taɓa taɓewa ba. Su ma wayannan ƴan kallon Allah ya ce na yafe musu. Ina fata ana ganewa. Kun ga wannan ba ƙaramin falala ba ce ta zikirin Allah. Sannan zikirin Allah shine abin da yake wanke zuciya. Annabi ya ce, inna li kulli shay'in saqala wa saqalatul qulub zikrillah. Annabi ya ce kowane abu yana da magogi. Ma'ana idan abu ya datti, akwai abin da ake gogewa. In kaya saka datti, sai ka nemi ruwa ka sa omo sai ka wanke. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kana da ƙarfe sai tsatsa, me za ka sa? Sai ka nemi kananzir sai ya goge. To shine annabi ya ce inna li kulli shay'in saqala, kowane abu yana da abin da yake goge shi ya wanke shi. Sai ce wa saqalatul qulub zikrullahi. Abin da yake wanke zuciya ya goge ta tas shine zikirin Allah. Ina fata ana ganewa. Idan mutum yana saɓan Allah, hadisi ya tabbata daga manzon Allah cewa akan ɗauko wani ɗigo sai a ɗiga akan zuciyar mai saɓo. In ya ƙara yin saɓo, sai a ɗauka ɗigo sai a ƙara ɗigawa akan wannan zuciyar. Yana saɓo, yana saɓo, baya tuba, sai ya wayi gari zuciyar shi ta kuma baƙi ƙirin, wani ɗigon ya cika ta. Daga lokacin alkhairi ba zai shiga ba. Ina fata ana ganewa. To annabi ya ce wannan zuciyar dattin nan da take yi, to babu abin da yake wanke ta sai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa za mu ga duk wata ibada ta Allah, in dai Allah ne ya ce a yi, za ka ga tana ƙunshe da zikirin Allah. Sallah za ga zikiri ne tun daga farkon ta har ƙarshen ta. In ka ce Allahu akbar, ka fara ambatan Allah. In ka karanta Alƙur'ani, ka yi ambatan Allah. In kai ruku'u, ka yi ambatan Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya idan mutum yana zikirin Allah, idan zuciyar ta wanku ta wanku, sai ya zama kuma kullum baka ma yin saɓon, ballantana a wanke zuciyar. To wannan zikirin shi kuma sai ringa sa wa zuciyarka haske. Kana samun haske daga hadara ta Allah, kana samun haske. To wata ran sai ka wayi gari ka zama wato ga jikinka irin na mutane, amma ruhinka ya zama irin na mala'iku. Wanda wannan shi ne daga cikin falala ta ɗariƙun sufaye. Za ga kowace ɗariƙa abin da suke koyarwa shine zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ga da yawa mai zikirin Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa shi ya zama ya samu nutsuwa. Za ka ga ba shi da hayaniya, ba shi da hargowa. Sannan in ya zauna baya samun duk wata damuwa a cikin zuciyarsa. Shi yasa wata aya Allah yake cewa ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Da haka wanda suke ɗariƙa sai su gode wa Allah. Domin ɗan ɗariƙa a kullum za ka yi la ilaha illallah 100 da safe, za ka yi salatin annabi 100 da yamma, za ka yi istighfari 100 da safe, za ka yi wannan guda uku, da yamma za ka yi wannan guda uku, kowanne 100 100. Sannan za ka yi wazifa ran juma'a, kuma za ka yi zikirin Allah. Sannan Shehu Tijjani ya ce duk ɗan ɗariƙa ya yi ƙoƙari kada rana ta fito ta faɗi bai karanta Alƙur'ani ko da izifi 2 ba ne. Akwai alkhairin da ya kai wannan? Shi yasa za ka ga da yawa wani yake tambaya ta me yasa ba a samun waliyai sai a cikin yan ɗariƙa. Na ce to su ne suka yarda da waliyan.
Tunda sun yarda da waliyai, kaga a cikin su za a dinga samun waliyai. Kada baka yarda da su, ya za ka zama waliyi? Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda, yana cewa idan dai har an tambaye shi ne akan fassarar ayar "Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin". Ka san a cikin Jawahirul Ma'ani akwai guri da aka ware irin tambayoyin da aka yi wa Shehu Tijjani akan wasu ayoyi na Alƙur'ani don ya fassara su, saboda Shehu Tijjani mufassarin Alƙur'ani ne. Sai yake cewa "Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin", Allah yana faɗa ne ga 'yan aljanna, idan suka shiga aljanna Allah zai cire musu abin da ke cikin ƙirjinsu, abin da ke cikin zuciyarsu na jin haushi da ƙwafe da baƙin ciki da hassada da duk wani abu, Allah zai cire mana in mun shiga aljanna. Shi yasa aljanna zaka ga kowa zuciyar shi ƙalau take, ba mai jin haushin kowa, kowa ikhwanan ala sururin mutaqabilin, kowa cikin farin ciki yake. Sai Shehu Tijjani ce amma ni al'ummata, mana wanda suke yan ɗariƙata, tun a nan duniya Allah ya min alƙawarin za a cire musu wannan gillin a cikin zukatansu. Shi sa za ga ɗariƙar Tijjaniya, in dai kana wurdin, kana lazumin safi, kana na yamma, kana wazifa, kana karatun Ƙur'ani, kana zama tare da bayan Allah, kuma ka kiyaye dokokin ɗariƙar. Domin Shehu Ibrahim ya faɗa, yana cewa samun ɗan ɗariƙa cikakke kaman a ce ka nemo kibritul ahmar ne, kaman a ce ka nemo wani abu, wani diamond mai tsada. Dan kaga wannan ya ce ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa ne, a ba wannan yake nuna cewa shi ɗan ɗariƙa ba ne. A'a, yaya bin dokokin ɗariƙar? Kowa ya sani kafin a baka ɗariƙa sai an gaya maka alƙawari za ka yi, za ka yi sallah a kan lokaci a cikin jam'i sai inda larura. Sai ka yi alƙawari za ka yi biyayya ga iyayenka. Sai ka yi alƙawari za ka kiyaye saɓan Allah, ba za ka yi ba. Ba a ce kai ma'asumi ba ne, za ka iya yi amma ka istighfari. Sai ka kiyaye, za ka kiyaye banda taɓa haƙoƙin bayan Allah. Shi sa ga yan ɗariƙa hatta tsintuwa ma, shi wasu ya hana yan ɗariƙa su ɗauki tsintuwa ma, tsintuwa ma, shubha ma an ce ka nisance ta. To idan mutum ya cika wannan sharaɗin, Shehu Tijjani ce to annabi ya gaya min tun a nan duniya Allah zai cire mana wannan gillin a cikin zukatanmu. Shi za ga ɗan ɗariƙa baya hasada, baya ganin ƙyashi, baya mugunta, baya ƙeta, saboda me? An cire mishi wannan abin. Sai aka tambaye shi, to kuma yaya wanda kuma yana yin ɗariƙar amma yana wannan hasada da baƙin cikin da ƙyashin da ƙwafi da sauran abubuwa marasa kyau? Sai ce wannan alama ce ta cewa ba ɗan ɗariƙa ta ba ne, kawai ya aje min carbi na je kama harka gabansa. Amma matuƙar kana yin tana ratsa ka, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka wannan baiwa. Shi yasa za mu samu duk wanda yake zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah yakan ɗaga darajojinsa, Allah yakan wanke zuciyarsa, Allah yakan wanke ruhinsa, ya wayi gari ya zama wato ainihin wani mutum na musamman, wani mutum na daban wanda ke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai sufaye sun faɗi cewa ƙarƙashin wannan hadisi na manzon Allah, inna li kulli shay'in saqala saqatul qulub zikrillah. Suka ce to idan mutum yana wanke zuciyar shi da zikirin Allah, ran shi yana zama mai kyau. To akwai matakai matakai da rai yake hawa tun daga yarinta har zuwa girma har zuwa tsufa. To za ka wayi gari ranka yana hawa wannan matakai, har ka wayi gari ka zama yardadde a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka haifi yaro yau yana ɗan ƙarami, mu kula, za mu ga nafsunsa nafsun ne zakiyatan, kamar yadda Annabi Musa lokacin da suke tafiya da wannan babban bawan Allah Khidir, da Khidir ya kashe wani yaro, sai Musa ce a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin, ya za ka kashe rai mai tsarki ba tare da ta kashe wata rai ba? To ran yaro rai zakiyatan ne. Shi sa ga yaro ƙarami baya hasada, ko yana yi? Yaro ƙarami yanzu in ka bashi abu, misali ka ɗauki alewa ka ba yaro, to in sha Allah an ya fita duk yara sai ya gayyato maka su, saboda ba bakin ciki, shi in ya samu kowa ya samu. Sannan yaro in ka ga yana kuka, wannan kukan na gaske ne, ba yaudara ba ce. In ka ga yana dariya, farin ciki ne, ba yaudara ba ce. Amma babba zai iya yin kuka na yaudara, zai iya farin ciki ba na yaudara. Haka ne. Sannan yaro in yana son ka yana son ka, in baya son ka baya son ka. Yasa in kun kai ku 100, In yaro ya zo kawai ta gurin baban shi, ba wani jin kunya, ko baban shi ya sani. Ina fata ana ganewa. To sai malamai suka ce idan mutum ya shekara 7, to a lokacin ne yake fara samun sha'awa-sha'awai, yana son kaza, baya son kaza. Shi sa daidai wannan gabar sai annabi ya ce ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah in sun shekara 7, saboda a lokacin ana son a fara maganin wannan ran nasa, a fara dasa shi akan alkhairi. Annabi ya ce idan yaro shekara 10 in bai sallah ba ku dake shi. To idan mutum ya kai shekara 7 ɗin nan, to a lokacin sha'awa ta fara zuwa, yana son rikice-rikice, yana son sha'awa-sha'awa, yana son abubuwa na ƙiriniya. To daga lokacin ransa zai koma al'ammaratu bisu, kamar yadda Annabi Yusuf yake faɗa, wa ma ubari'u nafsi innan nafsa al'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. To daga nan har mutum ya kai matakin balaga, ransa ba abin da ya fi sha'awa sai abin da yake wani lokacin ma na saɓan Allah. Kaga mutum ya fi son inda ake kiɗa, ya fi son inda ake rawa, ya fi son inda ake raye-raye, ya fi son inda ake kaɗe-kaɗe, ya fi son inda za a shaƙata. Ɗan adam mafi yawanci yana tasowa ne akan wannan. In ka ga mutum bai ɗore akan wannan ba, to sai ya sami iyaye jajirtattu wanda za su ringa hana shi, su raba shi da abokai marasa kirki, su raba shi da zuwa gurin wasannin banza. To idan Allah ya taimake shi ya tsaya yana sallah, yana zikirin Allah, to sai ran sai tashi daga al'amara bisu'i, yana ta zikirin Allah, sai ya koma nafsin lawwama. Wannan nafsin lawwama shine Allah yake cewa la uqsimu bin nafsin lawwama, ina rantsuwa da rai mai zargi. Ita rai mai zargi wato rai ce wadda kullum tana ƙoƙarin bin Allah, amma ko ta bi Allah tana zargin kanta kaman ba ta yi daidai ba. Kaga mutum kullum ƙoƙarinsa ya zai yi daidai, in ya yi daidai gani ke bai daidai ba, gani ke bai kyauta ba. Shi sa ga malamanmu, ko da malami ne ya kai malami, zaka ce aka maka da sai ce a almajiri, shi kullum mai da kanshi baya yake, yana zargin kansa shi bai isa ba, shi bai kai ba. Nafsul lawwama kenan. Idan mutum ya ci gaba da zikirin Allah bai daina ba, wannan ran nasa sai ya ci gaba da samun haske daga hadara ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan sai ya zama nafsul mutma'inna, sai ya zama rai mai nutsuwa. Shi kuma rai mai nutsuwa a lokacin sai mutum kaga baya samun nutsuwa sai yayi zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Kaga mutum kullum da carbi, ko ina da carbi, duk inda gan shi a masallaci, a'a baya samun jin daɗi ne sai a zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ga Allah tabaraka manzo Allah sallama shi idan ma wani abu ya same shi na bakin ciki, to in yana son ya huta ji daɗi sai ya kama sallah. Ina fata ana ganewa. Idan mutum ransa ya kai matsuma'inna, yana samun nutsuwa da zikirin Allah ɗin nan, to daga nan yana samun haske a ta Allah, to sai ran shi ya koma nafsun zakiya, rai wato mai tsarki, sai ya koma kamar rai na yaro ƙarami. Ina fata ana ganewa. Sai ka same shi ba hasada, ba ganin ƙyashi, ba girman kai, ba jiji da kai, ba ruwa, ba ƙarya. Duk wannan abubuwan gaba ɗaya Allah zai raba shi da su albarkacin mai zikirin Allah. Daga nan yana nan yana ta zikirin Allah, yana ta zikirin Allah, sai nafsinsa sai ya koma nafsul mulhama, ma'ana rai da aka mata ilhama da tsoron Allah. Shine Allah yake cewa fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. To taqwaha din, kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wasu malaman kuma suka ce a'a, daga nafsul ammara bisu'i sai nafsul lawama sai nafsul mulhama. Ma'ana mulhama, mutum sai zama kullum ba abin da yake nema sai ina ake ambatan Allah, ina ake zikirin Allah, ina ake karatun Alqur'ani, ina ake. Da ka ga mutum al'adarsa shi baya komai sai neman inda ake alkhairi, to ya zama nafsinsa ta zama mulhama, kullum aikin alkhairi yake nema. To daga nan idan mutum ya nisa bai daina zikirin Allah ba, yana ta neman kusanci da Allah, to daga nan kuma sai mutum ya samu taraki, sai kuma nafsinsa ta koma nafsin radiya, hawa na shida kenan. Ma'ana nafsin radiya, rai mai yadda, radiyatan, ta yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala, ta yadda da duk hukuncin da Allah ya yi. A nan ne za mu ga akwai wani baiti na Maulana Shehu Ibrahim yake cewa idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasiru wa ma yabki. Yake cewa idan kaddarori suka zo min daga Allah, to da abin da zai sa ni kuka da abin da zai sa ni dariya duk ɗaya ne. To idan mutum ya kai matsayin nafsin radiya, to.
To shi baya bambance daɗi da rashin daɗi. Shi da daɗi da ko da wahala duk ɗaya ne. In ya samu kanshi a cikin talauci, sai ya ji wannan talaucin shi yake so saboda Allah ne ya zaɓe shi ya wannan talaucin. In ya samu kanshi a cikin arziki, sai ga wannan arzikin shi yake so saboda Allah ne ya sa mashi wannan arzikin. Shi yasa ake cewa as-sufi gayatuhu huwa Allah. Shi kawai duk abin da Allah ya tsara mashi shi yake so. Kai akwai bayan Allah da in suka kai wannan matsayi ko rashin lafiya suka yi ba sa shan magani. Sai na Abubakar ya kai wannan matsayi. Sai na Abubakar Allah ya ƙara masa yadda lokacin da ba shi lafiya an taɓa zuwa gurin shi. Ana ta kawo magani. Sai aka kira wani likita. Da ya samu sai na Abubakar sai ce wai sai na Abubakar me yake damun ka ne? Sai ce zunubi, zunubai na ne. Fa likita yana da maganin zunubai? Duk da haka shi likita yana son ya ƙoƙari ya samu abin da zai samu wata gaba ya ba mara lafiya magani. Sai yake son ya tambaye shi me yake sha'awa. Ka san likita in ya kware ta hanyar abin da kace kana sha'awa zai gane irin ciwon ka. Sai ce ma tashtahi, me kake sha'awa? Sai ce magafiratu rabbi, gafarar Ubangiji na. Aka ce dai shi wannan likita sai tattara yan kayan gwaje-gwajen shi. Sai wannan ya fi ƙarfi na. Shi baya buƙatar magani ne kawai. Saboda su bayan Allah wannan rashin lafiyar in Allah ya kawo musu, to suna ganin tunda ita Allah ya zaɓe su da ita to suna son ta, ba za ma su sha magani ba. Akwai wani sahabi na manzon Allah. Manzon Allah sallama yake cewa duk abin da ya samu mutum na rashin lafiya ko musiba ko ƙaya ka taka, Allah sai ya kankare maka zunubi. Sai wannan sahabin ya tambayi manzon Allah sallama yake cewa ko zazzaɓi? Sai ce ko zazzaɓi kai Allah zai kankare maka zunubi, zai ɗaga darajarka. Aka ce wannan sahabi ya ɗaga hannu a gaban manzon Allah ya ce Allahumma inni as'aluka al-humma. Ya Allah ina roƙonka zazzaɓi ka zuba min shi. An ce wannan sahabin sai da shekara 30 yana zazzaɓi. In ka taɓa jikin shi zafi shekara 30. Sai ce amma ina roƙonka Allah in ka samu zazzaɓin kada ka samu wanda zai hana ni ibada. Bai taɓa fashin sallah asuba ko wani abu na aikin alkhairi ba. Saboda me? Kawai shi tunda annabi ya ce ga abin da zai sa ya samu kusanci da Allah to yana son wani abin da yanda yake. Ina fata ana gane. To mutum ya kai nafsin radiya baya neman magani, amma ban ce ba ku neman magani ba. A to matsayi ne. Dan neman magani ibada ne. Annabi ma yayi magani kuma ya sha magani. Dan annabi yana faɗa ta dawo ibadallah fa inna Allah lan yuza da'an illa wada'a lahu dawa. Allah bai taba aje wata cuta ba sai ya nemi mata magani. A'a su wa'annan wani wasu bayan Allah ne da Allah ya kai su wani matsayi irin na annabi Ayyuba ala nabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ma kun ga ya shekaru bai shi lafiya. Wasu malamai suka ce sai dai shekara 14 yana rashin lafiya. Allah da kanshi ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abd. To idan mutum ya kai wannan matsayin nafsu radiya ya kai mataki na ainihin shida, to ɗaya ne ya rage mishi. In ya ci gaba da zikiri bai daina ba, sai kuma nafsin ta koma nafsin mardiya. Can ya ta yadda da Allah, ta yadda da hukuncin Allah, duk abin da Allah ya kawo an yadda da shi, ba a jayayya, ba a kokonto. To kuma mardiyya sai kuma ta zama Allah kuma ya yarda, ta zama yardaddiya a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mutum ya zama kuma Allah ya yarda da shi, to kuma magana ta ƙare. To a lokacin ne za ga mutum kuma gaba ɗaya baya sha'awar duniya, baya sha'awar abin da yake cikin ta. Shi sa za mu ga sahabban manzon Allah da yawa kullum shauƙin su haɗuwa da manzon Allah. To akwai bayan Allah da yawa da in suka kai wannan matakin kawai ba su da buri sai suka sun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. An ce wata rana Shehu Ibrahim Allah ƙara masa yadda, almajiransa sai ga ya fito cikin farin ciki da annashuwa bayan da suka saba ganin shi ba. Suka ce mun ganka yau a cikin wani yanayi. Sai ce wallahi na waye gari a cikin farin ciki ne saboda wata addu'a nake yi shekara kaza, ya ambaci wasu shekaru. To sai yau Allah ya amsa mu wannan addu'a ta wani samu bushara, shi nake farin ciki. Sun ɗauka wata buƙata ce, wasu kuɗi yake so maƙudai ko wasu gidaje. Kun san mu mafi yawanci 'yan duniya abin da ake. Sai ce wallahi addu'a yake ta yi Allah ya rage mashi shekarun da zai a duniya. Yau an ce an amsa mashi addu'a ba zai daɗe ba zai mutu. Ina fata ana ganewa. To a lokacin ba abin da ake nema sai haɗuwa ga Allah, domin da an haɗu da Allah buri ya cika. Shine Allah yake cewa ya ayyata hannafsu da mutma'inna, Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To duka wannan baya samuwa sai ta hanyar zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk wanda zai raba ka da zikirin Allah, wallahi wannan maƙiyinka ne. Shi yasa da Yahudu da Nasara da suka duba suka ga babu waɗanda suke ba musulunci kariya, ba wanda suke yaɗa musulunci sai masu zikirin Allah, sai suka ƙirƙiri ƙungiyoyin da za su ringa kafirta masu zikirin Allah. Ba Yahuda ya fi kowa sanin wato yadda rayuwar duniya take, ya alamuna zahiran min hayatid duniya. Idan ka ɗauke sahabban manzon Allah, babu wanda suka yaɗa addinin musulunci irin sufaye masu zikirin Allah, 'yan ɗariƙan nan da ake zagi. Ka karanta tarihi tun bayan sahabban manzon Allah, za ka ga duk inda ka ga musulunci ya je, sufaye ne suka kai shi. A nan kusa ka je ka bincika Daulatul Murabidin, su suka kai musulunci ƙasar Libya, suka kafa shi ya kafu. Abdullahi bin Yasin ɗan ɗariƙa ne. Ka je ka bincika nan ɓangaren Najeriya, Ghana, Kamaru, a Ghana, Gambia, a Kwatano, Cote d'Ivoire, duk wannan yankin da Mali. Ka je ka bincika Shehu Umar Futi, Allah ya ƙara masa yadda, sai da ya shekara 25 yana yaƙi, ana kashe-kashe tsakanin shi da Turawan Faransa, sai da ya kafa musulunci. Batijani ne. Ka bincika tarihin Sudan, akwai wani ake shi Muhammad al-Mahadi, wanda aka ringa zaton ma ko Mahadin da Annabi yake bayani ne ya bayyana, da ya ringa fafata yaƙi yana yaɗa musulunci. Shi ma ka je ka bincika, sufi ne. Ka je ka bincika Salahuddin al-Ayubi, wanda bayan Sayyidina Umar ya ƙwace Baitul Maqdis, da musulmi suka yi rauni suka ƙara ƙwace masallacin. Waye ya kwato wannan masallacin? Salahuddin al-Ayubi ne, sufi ne. A wannan yaƙin ne ma Musa al-Qasimi ne ɗan Shehu Abdul Qadir Jilani ya rasu, aka binne shi a wani dutse, a gindin wani dutse. Sufi ne. Me yasa? Saboda idan kana zikirin Allah ya ratsa ka, ya ratsa ka, za ka zama ba abin da kake nema sai yadda Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ku kana neman yardar Allah, to za ka ga ba abin da kake nema sai ya za ka yi addinin musulunci ya ɗaukaka. To don haka za ka ga ko yaƙi ake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza laqitum fi'atan, idan kun haɗu da runduna ta kafirai, fasbutu, ku tabbata, wa zkurullaha kasiran, ku ta ambatan Allah da yawa. A zikirin a yaƙi ma Allah cewa ku ta zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka idan mutum yana zikirin Allah, yana samun cikakken imani, yana samun nutsuwa, yana samun yardar Allah, sannan shi ma yana samun wato Allah ya yarda da shi, shi ma yarda da Allah. Zaka ga duk abin da zai same ka ba za ka ringa damuwa ba. Yanzu da yawa wayanda suke da zikirin Allah ya ratsa su, wallahi da yawa za ka kalle su a cikin nutsuwa, ka ɗauka suna cikin wata wadata da yalwa. Amma wallahi da za ka je ka bincike, sai ka samu mutum abin da zai ci a rana ba shi da shi, amma saboda nutsuwar zikirin nan Allah ya cire mishi damuwa, ba abin da yake damun shi. To ba abin da yake kai mutum ga wannan matsayi sai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na ƙarshe nake son ja hankalinmu, banda zikirin Allah sai salatin manzon Allah. Su ne kaɗai abin da Allah ya ce idan kai zai maka. Ya ce fazkuruni azkurukum, ku ambace ni ambace ku. Ko babu lada a zikirin Allah, ko ba wannan samara da na ambata a zikirin Allah, a ce ka ambaci Allah shi kuma Allah ya ambace ka kaɗai, akwai darajar da ta kai wannan? Yanzu misali kana zaune kawai sai a kira ka a waya, kana ɗagawa sai ce gwamnan Kano ne yake kiran ka. Iya wannan fa ya sallame ka, ba sai ya ce ka turo akawun ba. Za ka bata kana alfahari, a ai jiya mun yi waya da gwamna. To Allah wanda ya halicce ka, in ka ambace shi zai ambace ka. Akwai wanda ya kai wannan? Ba abin da ya kai wannan. Sai abu na biyu, salatin manzon Allah. Shine annabi ya ce wanda ya min salati ɗaya Allah zai mishi nawa? 10. To in ban da biyun nan ba wani abu da Allah ya ce in kai zai maka. Allah bai ce in kai sallah zai maka sallah ba, ko ya ce? Allah bai ce in kai zakka zai maka zakka ba. To da haka wannan ya nuna mana mahimmancin zikirin Allah da salati ga manzon Allah. Shi yasa idan ka riƙe su to za ka samu matsayin da ba ka zato. Akwai mutumin da na sani a Niger shekaru da yawa da suka wuce. Allah ya jarabce shi da zina. Ya ya daina ya kasa. Aka ce duk yanda zai yi in yi ya zo ta kuka yana baƙin ciki. Ya samu wani malami, ka ji abin da yake damuna. Me ya mafita?
Sai ce ka je ka yi salati ga manzon Allah. Aka ce tun daga ranar sai ɗauki Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, gwauran salati ma. Aka ce in yana tafiya yake, in yana zaune, kai har sai da ya saba wani lokacin ko a ban ɗaki yake sai yana salatin ma bai sani ba. To la aka ce mutumin nan bai ankara ba sai da ya wayi gari ba zina ba, duk wani harkar saban Allah sai da Allah ya cire mana shi daga zuciyar shi. Sai Allah ya ba shi wata karama, shi yake faɗa da kanshi. Idan zai yi tafiya sai ya ɗauki jaka ya ce na tafi gari kaza. Zai tafi tasha ya hau mota, yana cikin tafiya kawai sai ya gan shi a garin ba tare da ya hau mota ba. Saboda me? Allah ya naɗe mishi albarkacin salati ga manzon Allah. A nan garin shekarun baya an taɓa yin wani kuturu mai bara. Shi bara shi akan jaki yake yana Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Mafi yawancin masu shekaru a nan sun sani. Barar da yake kenan Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Abin mamaki wannan jakin sai ya mutu. Wannan jakin sai da ya kwana 7 a mace, amma bai kumbura ba, bai yi wari ba, bai lalace ba. Jaki da ake salatin annabi a kansa. Sai ku tambaya yaya kuma wanda shi kuma shi yake yin salatin in ya mace kuma me zai samu kansa a ciki? Da haka yan uwa, duk wanda ya ce zai raba ka da salatin annabi da zikiri, to wallahi wannan mutum maƙiyinka ne. Kuma mu yi ƙoƙari mu ringa zuwa makaranta. Abin da yake damun wala rashin zuwa makaranta ne. Amma iya gaskiya zikirin Allah da salati ga manzon Allah da duk kowane irin siga kai, Allah ya yarda da shi, ya yarda da shi. Ba wani maganan a zuwa can wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce washkuruni, ku gode min. Yaya godiyar Allah take? Shine ka gode min ta hanyar bauta min. Na faɗa a baya kalmar shukuru tana nufin godiya ta aiki. To shine malamai suka ce kamar sallah in kana yi godewa Allah kake. Domin lokacin da manzo Allah sallama yake tsayuwar dare, Nana Aisha take cewa ya kake takurawa kanka bayan Allah ya yafe maka ko da kayi laifi balantana ba kai ba. Sai ce afala akuna abdan shakuran, idan Allah ya yafe min ai ya kamata in zama bawa mai godiya. Dan haka sallan manzon Allah godiya ce ga Allah. Dan haka Allah ce to washkuru li, ku gode min, ku yi sallah, bayan sallar farilla ku yi nafila, ku yi aikin haji, ku je ku yi dawafi, in kun samu dama ku yi umara. Duka wannan ku yi na yi ne don gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imomi da ya muku. Allah ce wala takfuruni, kada ku kafirce mu. Ma'ana kada ku yi min butulci. Ba wai kafirci na ka ƙi yadda da Allah da manzon Allah ka daina sallah ba, a'a, shi saɓan Allah ma butulcewa Allah ne. Domin Allah ya maka ji, ya maka gani, ya maka gaɓaɓuwa, ya maka komai. Ya ce na halicce ka ne don ka bauta mu, sai kai kuma ka ƙi bautar, ka je kana yin wani abu daban na saɓo. Akwai butulcin da ya kai wannan? Kaga butulcin su shine Allah ya ce wala takfuruni, kada ku yi min butulci, ma'ana kada ku saba mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzon Allah, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako wato domin samun aljanna ta Allah Tabaraka wa ta'ala, bis sabari, da haƙuri a bisa bin Allah, da haƙuri a bisa bala'o'i, wassala, da kuma yin sallah akan lokacinta irin yadda manzon Allah ya koyar. Allah ya keɓanci sallah a nan saboda mahimmancinta, domin za mu ga duk ibadojin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya aiko Jibril ya ga manzon Allah, amma ita sallah sai da Allah ya kira manzon Allah ya je har inda ba wanda ya taɓa zuwa sannan ya bashi sallolin nan, kamar yadda hadisi inna hala kabiratun illa alal khashi. Allah ce inna Allah ma'as sabirin, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Wannan taron wato Allah yana tare da mai haƙuri wajen taimakonsa da wajen kulawa da lamarinsa, amma Allah yana tare da kowa, Allah yana tare da komai, domin ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aktsara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Idan mutum biyu suna zaune to Allah ne na uku, in mutum uku ne Allah ne na huɗu. Duk inda kaga mutane duk yawan su na kankanta suna tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma wannan da ya ce inna Allaha ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri, to yana tare da mai haƙuri wata tarayya ce ta musamman ta girmamawa. Duk mai haƙuri Allah yana tare da shi wajen taimakonsa, wajen gafarta masa zunubai, wajen ba shi nasara akan duk abin da ya sa a gaba. Shi yasa za ga a rayuwa duk wanda kaga ya samu nasara a rayuwar shi, ka bincika za ga haƙuri yayi. In kaga mutum ya yi ilimi, wala haƙuri yayi.
Da bai haƙuri ba, da ya fara in ya ji wahala zai watsa. In ka ga mutum ya yi kuɗi, ka je ka bincika, haƙuri ya yi. In ka ga mutum ya kai wani matsayi, ya tara iyali, ga mata ga 'ya'ya, to haƙuri ya yi. Domin in ba haƙuri, da ka auri mata wata in ta ɓata maka rai, ina jin a daddafa za ku yi ɗaɗe, za ku kore ta. Shi yasa to duk wanda ya samu nasara, haƙuri ya yi. Shi yasa Annabi yake cewa wato haƙuri wato wani irin abu ne babba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala, Annabi yana cewa as-sabaru, hadisai da yawa sai magana dai akan haƙuri. Amma haƙuri abin da aka fi so shine idan wani abu ya same ka, to a lokacin da ya same ka ake son kai haƙuri. Asabaru inda sadamatul ula. Ina fata ana ganewa. Allah ya ce inna Allaha ma'a sabirin. Sai Allah ya ci gaba ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Ya ku mu'minai, kada ku ringa faɗa cewa waɗanda suka mutu matattu ne. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Aka duba a yaƙin Badar an kashe mutum 14, guda shida mutanen Makka, guda takwas mutanen Madina. Saboda haka sai mushrikai da munafukai suka ringa maganganu, gashi nan sun je an kashe su haka kawai, Annabi ya ja su an kashe su, kaza kaza, suna ta maganganu, ka san munafiki. To shi Allah ya saukar da aya yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, kada ku ce waɗanda aka kashe su a cikin hanyar Allah matattu ne. Allah ce bal, bari dai, hum, su ɗinnan, ahya'un, rayayyu ne, rayukansu ake sawa a cikin tsuntsaye, suna tafiya a cikin aljanna, suna yawatawa, yurzaquna, ana ma azurta su. Allah ce amma walakin la tash'urun, amma sai dai ba za ku iya sanin irin rayuwar da suke yi ba. A nan za mu ga a sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa akwai waɗanda za ka ga idan aka kashe su a wajen yaƙi suna yin wasu abubuwa na ban mamaki. Wasu su zo a mafarki su faɗi wasu abubuwa da zai zama abin tabbatacce, wasu a gansa a wasu abubuwa mabambanta daban-daban. Duka Allah na haka don ya tabbatar maka da wanda ya mutu a fagen ɗaukaka addinin Allah rayayye ne. Malamai suka ce kai ko da mutum ba a wajen yaƙi aka kashe shi ba, idan ka mutu wajen neman ilimi kai ma shahidi ne. Shi yasa masu dabara ba sa barin neman ilimi har su koma ga Allah. Idan ka mutu kana ba da ilimi, shi ma jihadi kake, ai kana yin aiki isar da saƙon Allah da manzon Allah ne, to shi ma shahidi ne. Ma'ana abubuwa na shahada suna da yawa da Allah ya ce rayayyu ne, Allah yana azurta su, walakin la tash'urun, sai dai ku ba za ku iya sani ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mai
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله
Maƙiya kuna jin tsoron kar su faɗo muku, ko kuna jin tsoron ana ta faman ɗauke-ɗauken mutane, to wannan tsoron Allah ya ba mu tabbacin cewa lallai zai jarabce mu da abubuwa na tsoro, tsoro iri-iri ne. Allah ce wa ju'i, da kuma yunwa, a rasa abinci, wanda zamanin da wani lokacin zaka samu in yunwa ta zo ga abincin ma, amma da ka ci minti kaɗan sai ka ji yunwa. To akwai irin wannan. Wani lokacin kuma a rasa abincin. To duka Allah ce zai jarabci muminai da wannan. Wa naqasin min al-amwali, sannan Allah zai jarabci muminai da kuma tawaya ta dukiya. Ka tara kuɗi, Allah ya aiko gobara ta ƙone kuɗin, ko ka je kasuwa a sace kuɗin, ko kai tafiya a mota, wato kana da kaya a mota su ainihin yi haɗari su lalace. A taƙaice dai kowace irin halaka ta dukiya Allah zai iya jarabtar mumini. Wal anfusi, da kuma rayuka. Yau ka ji an ce an kashe wani ɗan uwanka ne, yau ka ji ɗanka ya rasu kana tare da shi kana jin daɗi, wani matar shi ta mutu, wani mijin, wata mijinta ya mutu, wani baban shi ya mutu, wani ɗan shi ya mutu. Duka wannan jarabawa ce da Allah ya tabbatar zai mana. Wasu kuma Allah ya jarabce su da rashin lafiya, mutum ya ta rashin lafiya a rasa magani. Allah ce wa samarat, da kuma ainihin yankewar amfanin gona, shi ma a neme su a rasa.
Ko kana da kuɗi ka neme su ka rasa, ko kuma a ka shuka su ki fitowa, ko kuma sun fito su lalace. Duka Allah ya ba mu tabbacin zai jarabci mu'mini akan wannan. Sai Allah ce wa Bashir sabirin, ya manzan Allah ka yi wa masu haƙuri bushara. Allah yana ji da masu haƙuri. Shi yasa aka ce law kana sabaru rajulan la kana rajulan karima. Da ce haƙuri mutum ne, da kaga mutum mai kyauta. Domin in dai mutum zai haƙuri, to zai ga abubuwa na ban mamaki. Allah ya sa mu dace. To kamar an tambayi Allah su waye masu haƙuri, sai Allah ce allazina idza asabatuhum musibatun, su ne wa'anda idan musiba ta same su na wani bala'i, ko aka yi musu mutuwa, ko suka rasa amfanin gonarsu, ko wato dukiyarsu ta halaka, ko wani abu mai kama da wannan. Idan wannan abin ya same su, ƙalu suna cewa inna lillahi, mu ɗinnan daga Allah muke, ko kuma ga Allah muke, Allah ne mamallakinmu, mu bayinsa ne, yana da ikon ya aikata abin da ya ga dama da mu, wa inna ilaihi raji'un, mu kuma izuwa a gare shi muke komawa. Istirja'i kenan. Sannan ana son ya zama in ka faɗi wannan kalma a bakinka, ya zama kuma a zuciyarka kai ma ka yarda cewa daga Allah ne, kuma Allah ka miƙa lamarinka zuwa gare shi. Ina fata ana ganewa. Wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya tabbata a hadisi yake cewa duk wanda ya faɗi wannan kalma sannan ya addu'a Allahumma ajurni fi masibati wa akhlifni khairan minha, to Allah zai saka mashi da abin da ya fi abin da ya rasa. Wannan kuma abu ne wanda in aka ce Annabi ya faɗi magana, to magana ta ƙare. Da haka da zarar wani abu ya same ka na musiba ko tashi hankali ko rasa wani abu, to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi masibati, Allah ka ban lada a cikin wannan musiba da ka jarabce ni, wa khalifni khairan minha, Allah ka maye min da abin da ya fita alkhairi. Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara mata dama, ta manzon Allah ce. Tana son mijinta, yana son ta, tana ƙaunar shi. Abin da yasa annabawa suke mata da yawa, akwai hikimomi. Ka aure ƴan wancan kabila, ka aure ƴan wancan unguwa, ka aure ƴan wancan gari, to sai zama duk ƴan wannan gurin ka tattaro sun zama masoyanka, sai ga an samu yawan waɗanda suke mabiya wannan addinin. Ba wai aure ne haka kawai ake irin namu ba, wani za ga auren shi kawai nishaɗi don ya ji daɗi don kaza, sai auren manzo Allah ba irin wannan ba ne. Aure ne na ibada, aure ne kuma na umarni, aure ne kuma da yake kunshe da hikimomi. In makaranta tarihin auren Nana Juwairiya, a dalilin auren ta kabilar su gaba ɗaya suka musulunta. Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Amin.
Yasa haka idan mutum musiba ta same shi, to abin da zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim, wa'annan masu faɗar wannan wato kalmomi idan musiba ta same su, alaihim salawatun min rabbihim, gafarar Allah ta tabbata daga ubangijinsu da rahamarsa, wato ni'imomi na Allah, Allah zai tabbata a gare su. Wa ula'ika humul muhtadun, wa'annan kuma su ne wanda Allah ke shirye da su zuwa dacewa. Allah ka samu a cikin su. Wata rana manzon Allah yana zaune da sai da Aisha, Allah ƙara mata yadda, sun kunna fitila da daddare, kawai sai fitilar ta mutu. Sai Annabi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha, sai na Aisha ta ce ya Rasulullahi, fitila ce fa kawai ta mutu. Sai Annabi ya ce ai duk abin da zai ɓata ran mumini musiba ne. Dan haka kaka ɗauka sai wani gagarumin abu ya same ka ne, a'a, duk abin da ya same ka zai ɓata maka rai, ka faɗi wannan kalmar, za ka ga abin da Allah zai mai maka gurbi da shi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
A lokaci.
Lokaci yayi? Ikon Allah. To Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah dukkanin wanda yake wannan guri ya zo wannan karatu, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Wata baiwa Allah mahaifinta ya rasu ko mahaifiya ce ta ce Allah ya shigar da shi a cikin addu'a.
Allahu akbar. Ga wata baiwa Allah ta turo abin sadaka, mahaifinta ya rasu kwana 3 yau. To Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. Duk sauran ma mutanen da iyayen suka rasu, Allah ya gafarta musu. Wannan gari namu Allah kawo sauƙi a cikinsa, a kawo luɗufi a cikinsa. Allah dukkanin waɗanda suke sauraron wannan karatu muna roƙon Allah ya sa mu a cikin aljanna. Muna roƙon Allah duk wanda ya zo ya ta buƙata wannan guri, Allah ya biya mashi wannan buƙatar. Sauran musulmi gaba ɗaya muna masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi. Mai gari, mai unguwa, ko in ce masu unguwanninmu suna ƙoƙari wajen zuwa halartar karatuttuka da duk abubuwa da muke a masallacin nan, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya tsare su, Allah ya ba su kariya. Ga sauran ƴan uwa ga su nan masu hidima a masallaci da ƴan kwamitin masallaci, kullum a faɗa a tashi, ya za a yi abubuwa su daidaita, Suna ta ƙoƙari, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Sannan ina kira ga mutane a sani masallaci ɗakin Allah ne. Kuma Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Kula da masallaci ba iya 'yan kwamiti kaɗai ba ne. Ya kamata kowa da kowa ya shigo. Yanzu gashi nan su Alhaji Haya kullum ba su da zama, kullum cikin hidimar masallacin ake sa Alhaji Lawan da sauransu. Ya kamata a ce kowa ya shigo, akwai abubuwa da yawa da masallaci yake da buƙata. A duba a ga ya za a samun mishi. Yanzu misali ko wannan harkar mai da ake siya da gas ana ta kunna inji. Da za a samu gas a sola kai a haɗa irin haɗin kaurin nan, an wuce gurin. To ya kamata a ce idan ba za ka iya ba, kana da wani mutum da ka san mai aikin alkhairi ne, sai ka same shi ka ce akwai masallaci guri kaza, kai ma ka shiga cikin lada. To saka yan uwa ya kamata lallai a ringa yi, saboda da yawa wani abin za ka yi shi baka san irin alkhairin da za ka samu a gurin Allah ba. Sai ka tashi ranar alkiyama sai kai ta ganin abubuwa ma ka rasa wayya aka yi, kai baka san ma lokacin da ka yi su ba. To duk irin wannan abubuwa na alkhairi shine abubuwa da ake nema. Saka Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbata mana alkhairi. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ya biya bukatunmu. Allah ya tsare mana imaninmu. Allah ya tsare mana lafiyarmu. Allah ya tsare mana mutuncinmu. Allah ya tsare mana addininmu. Allah ya karɓi ibadanmu. Fatiha da salatul Fatih. Bismillah.